Kai, wato lamarin rayuwar nan gaskiya sai addu'a. Ina ofisa?
Ina jin.
Na fi samo kyakkyawan mafita. Yawwa.
Assalamu alaikum.
Kaga
Sannun ku dai.
A kai, bari
ina gajiya.
Lafiya lau.
zo mana.
Ya aka yi ne?
Ya gari?
Lafiya lau.
Ga gurin zama ka.
Mutumin nan
A'a, ba zama zan ba, sauri nake ɗan yi.
Allah.
Allah ko ina da uzuri ne.
yau mutumin da na gan shi fes. Ko kai tsintuwa ne?
A'a, ni nan ba ni da ko sisi.
Iye?
Eh, ban da murtalan da ka gani, ka ganta? Ita kenan da ni, ban da ko ranyo ban da shi. Kan wanda ne niyyar zuwa ba zan fasa ba.
Ina mai shayi ba hana ka zuwa makai ba.
Ina jin ka. To,
Amma yanzu kai da kake shayin nan, kuma shayin nan naka ya karɓu. A nemi kuɗi a gidanka ka ce babu.
Ka san tun jiya muke cewa ka ba mu rancen kuɗi. Ka taimaka wa ni saura sati fa mu samu kuɗi fa.
ko bisa ɓangaren ku ai ko kana ba da bashi, sai ka je gurin masu ba ku su bashi ka karɓa.
An daina, an daina ai.
To ba sai a daina ba, ina ruwa na ni.
An daina ba su yanzu ai. Ai yanzu 'yan sanda suna cikin
Yanzu ba kuɗin kenan?
A yau ina kuɗi.
ai yanzu 'yan sanda suna cikin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To kuma kai in ba bakin ciki ba har sa ido kake ana ciniki a guri na, kai ma ka buɗe shayin mana. In fitsari banza ne ka za ta yi mana.
Allah ba da haƙuri.
Yawwa, ni inda za ni daban, inda kuma ku nan zaman da kuke yi daban.
A da lafiya.
Yawwa.
To dan Balarabiya.
To kar ka zage ni fa.
A ban zage ka ba.
A da lafiya.
Maganar kuɗi da kake yi, in an kawo min biredi, abin da na yanka ne ciniki, haka nake mayar masu biredi su kawo min wani. Ko ku zaton ka nan kuɗi nake tara a ɗaki har da zan ɗauka in ba da bashi.
Allah ya baka haƙuri.
Kai aikin ma me kake, ɗan giya zan ba bashi? Ka shawo giya da kuɗi na ni?
Ni dai akwatin da nake ku faɗa in kama.
Ba da sai ka kama.
Ina kake abokina? Ni abin da nake so da kai.
Eh, ina jin ka.
Idan mutum yana wani abu na laifi, addu'a ake masa.
Eh. To.
Yanzu mamaki Allah ya juya ka koma ɗiban kotunu, ɗiban kotunu.
Allah kiyaye, Allah kiyaye, Allah kiyaye.
Mu kuma mu ta kwalba ce.
To.
Kai ko yanzu ma baka wasa ba sai ka koma ɗiban burkutu.
Eh, eh. Yanzu kai ta kwalabar halacce a gurinka kenan.
Ni ban ci halal ba ce.
Ayo na sani ko rawa'ul kai halacce?
A'a.
Allah kuwa ga kuma kai yalla bai, kai bai kamata a ce ma ana ganin ka da wannan kana zama ba da mutuncinka.
Saboda ga ɗan arniya ko?
Allah ni ne yalla bai garkame ka zan yi.
Shi ne ce saboda ga ɗan arniya.
Wallahi kulle ka zan yi. Kafara nan. Bugaggen banza kawai mutum ka kullum kai ka ce mota ba za ka yi aiki ba sai da giya.
Ni fa na so kamar shi ne aiki na.
A yanzu kai ai ina maransa kai na ɗaya ba za ka yi.
Ka san ana eh da mutu fighting zan kama. Amma na ce zan sa eh?
To baka sani ba. Wannan ka fita sha'aninsa.
A wannan na gama da shi ai.
Yawwa.
Ai ban da lokacin sa.
Na samo mafita fa.
To.
Kaga wannan? Wani waje ne ake karta caca. Suna gani na da gudu da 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 na kwasa.
To.
To abin da nake so, dai ran da suka fara zan dinga lallaɓowa ina gaya maka, kai kuma ka je karanta makami a gurin. Abin da aka samu kuma sai a fidda ni kwana.
Yawwa, ka kyauta, ka kyauta. A'a. Zance na gaskiya. Sai dai idan mun je gurin DPO in ya ga dama ya kyautata maka, domin an kawo masu laifi ba tsaya ake a caje su kuɗi a kashe maraba da wanda suka sanar ba.
To DPO na gaya ba kai na gaya ba ka je ka musu.
Ba ma haka. To da ka gaya min kuma sai in yanke hukunci, ai komai doka ake biya yi.
To lalle.
Eh, doka ake biya yi. Sai dai mun ce in DPO ya ga dama, da ke akwai 'yan ƙasa na gari wanda suke nuna inda ake laifi a kama su.
To lalle.
To DPO in ya ga dama ra'ayinsa sai ce to ga wannan da Allah mun gode maka, Allah ba albarka, kuma ba zai bari wancan masu laifin su sani ba.
Wani ku DPO nan ya biya bashin nan kuwa na babar nan aka bashi aka bashi DPO ku.
Wanne? Ai ba shi ba ne.
Wanne ne to?
Ai ba shi ba ne. Mu wanda aka ba bashin aka kama ki a rufa gurin mu.